Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Hotunan sunkuyawar da aka yi wa Pantami sun janyo cece-kuce. Fitaccen malamin addinin Musulunci kuma ministan sadarwar Najeriya, Sheikh Isa Ali Pantami, ya bayyana Allah ya yi wa 'yarsa mai suna Aisha, wacce ake wa laƙabi da Amal, mai kimanin shekaru 13 rasuwa. Bayan kammala jana'izar yarinyar, manyan mutane daga sassa na Najeriya kama daga sanatoci, ministoci, gwamnoni, 'yan siyasa da kuma manyan malamai sun je domin yi wa Pantami ta'aziyya. Sai dai a cikin hotunan da Pantami ya wallafa a shafinsa na Facebook, an samu wani hoto wanda ya ɗauki hankulan mutane, ganin cewa kamar wasu mutum biyu sun yi masa durƙuso. Inda wani mai suna Aminu Iliya ya yi tsokaci da cewa, "Ikon Allah, kuma har da durƙuso, Allah ya ji ƙanta." Sai Rukayya Bala ta mayar masa da martani cewa, ba durƙuso ba ne, suna ƙoƙarin tashi ne, kuma abin da za mu duba shi ne ba iyakar 'yan Izala ba ne a wajen, dole malam ba zai hana su durƙuso ba, Allah ya sa mu gane. Ya sake mayar mata da cewa, a'a ki dai duba, ai sun zura kansu gare shi, shi ma in kin lura ya sunkuyo da kansa alamar yana karɓar gaisuwa ko bankwana.